A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya, sannan kuma akwai fama.
A duniya. A duniya.
Hello? Biba, kuna ina ne? To kowace a cikin ku ta yi ta kanta saboda mahaukacin kare ya kunce wannan karin guguwar ba mai taruwa bace. Duk ki kira su ki faɗa musu duk inda kuke kowa ya nemi mafaka. Hotel kuma? Wani irin hotel? Bayan ana ce muku nemo wajen tsira za ku tafi hotel, hotel in kuka je ai kaman kun bayyana kanku ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam sa.
Barka dai.
Barka dai.
Ya aiki?
Bismillah, ga guri zauna. Bismillah.
Yawwa, bismillah. Thank you.
Lafiya ko?
Kinga, kada ki kalle ni a matsayin ma'aikaci. Ki kwantar da hankalinki. Ki kalle ni a matsayin ɗan uwanki. Ina wannan ƙawar taki ba?
Dama can ba ƙawata ba ce, kawai dai kwastoma ɗina ne, kuma a unguwa muke haɗuwa da ita, ba wai na san ta ba ne.
Idan wani unguwa kenan?
Kofar Nasarawa.
Ƙofar Nasarawa. Amma kin san anguwarsu, baki san gidan ba, kuma ba wani wanda kika san ya san gidan misali?
Eh, gaskiya ban san gidansu ba, amma dai da kwai wani saurayinta da yake kawo ta nan.
Ya sunan shi kuma ina yake?
Gaskiya ban san sunansa ba. Tun wannan lokacin ba kuma sake ganinsa ba. Sai dai bayan kwana biyun da ya wuce na gan shi a hawan Falawo.
Ranka ɗin ya haƙuri, ranka ya haƙuri. Allah ya ƙara haƙuri, Allah ya ƙara haƙuri, Allah ya ji ƙanta, Allah ya ji ƙanta. Sai haƙuri, sai haƙuri ranka ya. Wato abun ne abun ban mamaki.
Na'am.
Yau mu da muke abun nan ɗin, yau mu ne za a hauro har cikin gida a mana wannan abu.
Kai dai ka bari kawai, za mu ɗau mataki a kai.
Ai wannan haka ya zama dole.
Ƙwarai da gaske.
Ya zama dole. Ya zama dole. Ya zama dole.
Ba za a bar wannan abun haka.
Gaskiya. Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam. Alhamdulillah, lafiya, masha Allah.
Eh,
Ranka ya daɗe, dama ambulance ce ta zo, shine na ce bari in zo faɗa maka.
To ambulance ɗin sai yanzu suka tsara so, to shi kenan.
Ah, ranka ya dama gawar bata nan ne?
Ba ta nan, ka san tana hannun 'yan sanda.
Na'am.
Sai sun gama bincike kuma sannan sai su kawo mana result ɗin abin da muka gani, kuma kai sai mu ɗau mataki abin da za mu ɗauka.
To shikenan.
Ƙwarai ƙwarai.
Ranka ya daɗe, sai mu ƙarasa.
To shi kenan.
To shikenan.
To mu haɗu a office.
To ranka ya daɗe. To shikenan ranka ya daɗe.
Morning, sir. Yes, sir. Ah, it was okay, sir. Yes, sir. I have received the report, sir. It's with me. Dama ranka daɗe kuma akwai there is complaint that I want to learn on. Da na so ne mu rubuta shi direct akan ainihin takarda a turo maka ka gani. Sai na shi, but let me tell you, in fara gaya maka dan ka sani, ka san abin da yake faruwa. Ranka daɗe, na baza officers suna ta faman bincike akan wannan issue din ko ta ina, kuma alhamdulillah muna sa ran samun nasara akan abu. In fact, Duk na police officers ɗin mu suka je suna bincike, sai a ga DSP Haidar a wajen. Sun kawo report once, sun kawo second, sun kawo for the third time. To ranka daɗe, sun yi ƙoƙarin ba su dama su ɗauki legal action. Sai na ce a'a, ku tsaya tukunna, ai komai yana bin umarni na gaba. Ranka daɗe, na kira ka ne domin in sanar da kai wannan issue ɗin cewa a matsayinmu na hukuma na jami'an tsaro muna da doka da oda, kuma it's against the rules na police. An dakatar da kai, ka san kai dakataccen ɗan sanda ne, kuma ka je kana bincike akan abin da bai kamata ba. An dakatar da shi. Yes, of course sir. To dama tunanin hakan ya sa muka nace in sanar da kai dan kada mu ɗau mataki a matsayinmu na senior officers a ce ba mu kyauta akan abin da muka yi ba. Thank you so much, sir. Thank you, sir. Thank you, sir.
Ke zo ki same ni a ofis. Ke ce ke Hindatu ko?
Eh, ni ce yallaɓai.
Dukkan wani bayani da kika yi mana ita ma shi ta mana. So yanzu ba mu da wani abu da ya rage sai dai mu tura ku kotu. Ko kina da wani ƙarin bayani ne?
A ofisa.
Saboda mun yi mun jawo hankalinta, mun yi dabaru irin namu na aiki. Mu ja hankalinta akan mu mata dabara ya za a yi ta nuna mana inda za mu same shi. Hakan ya gagara. So kin ga mu ba wani abu da za mu iya yi da ya wuce muku FR mu tura ku kotu. Ina ga hakan yayi ko?
Abin da ya kamata kenan. Sabila da wannan rainin hankali ne ma a zo har inda nake sannan kuma a ɗauki kayana a tafi da shi. Kuma tare suka zo yallaɓai. Hakan yana nuna kenan haɗa baki kawai suka yi. Ni ba kotu ba ma, ko ma ina ne za a tura mu, in dai zan karɓi hakkina a tura mu.
Okay.
Ko fa kuɗin aikin da na mata ba su biya ni ba suka tafi. Gaskiya ni ko ma ina ne kawai mu je in karɓi hakkina.
Nawa ga wata kika ce abin ya faru?
25 ga wannan watan.
Okay.
Hello. Mary.
Sir?
Ya aiki?
Lafiya lau wallahi.
Is he around?
Yes, he's around.
Can I see him, please?
Okay, no problem. Wait for me.
Okay.
You can come and wait for me here.
Okay.
Mayaki ne. Gashi nan shine da kanshi, in ka gan shi kar ka bi shi. Zaki a cikin dawa ba mai farauto shi, in ya sa kafa ya fito.
Yes, come in.
Salamu alaikum. Sir, mayaki ne yanzu.
Okay, just a minute, please.
Okay, sir.
Waye shi? Mayaki ne. Waye wannan? Mayaki ne. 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 Waye wannan?
A duniya, a duniya, a duniya,
Mayaki ne.
A duniya, a duniya, a duniya, a duniya ne.
Confirm 001 over. Okay, sir. Okay, sir. Yeah. Yes, come in.
Mon, sir.
Morning, how are you?
Fine, sir.
Osi, ya ofisin naku? A ba wani da ya matsala da na ganka a ofisin na dai.
Ba matsala, sai dai ina tare da wani ɗan ƙorafi.
To, wani irin ƙorafi kuma?
Almost three time in muka je operation sai mu ci karo da DSP Haidar. Kuma bayan a sane muke da an dakatar da shi.
Wannan haka yake, gaskiya ne.
Da har mun so mu arresting ɗin shi, sai muka ga bai kamata ba, gwara mu zo mu sanar maka.
So abin da za a yi, Osi, kar ka damu. Zan ƙoƙari zan neme shi. In ji menene yake faruwa a kai.
Thank you, sir.
Ka ji ko?
Thank you, sir.
Eh, ba komai.
Hello, sir.
Ki ce shigo.
Okay, sir.
Salamu alaikum.
Eh? Wa alaikum salam. Okay.
Sa? Ya ce ka shigo.
Okay.
Mayaƙi.
Mai gida.
Wani irin laifi na yau magauta ne da har laifin ya zarta kaina ya koma kan iyalina. Ina so ka sani, wallahi, wallahi, wallahi al'azim, ko ma waye ya aikata wannan kuskuren, wallahi ba zan yafe masa ba, kuma sai na ɗau mataki tsatsaura a kansa. Ina tabbatar maka da wannan, ka riƙe.
Kar ka damu mai gida, ko ma waye kuma ko a ina yake za mu gano shi.
A yanzu maganar tana hannun hukuma. Abin da nake so da kai na yaƙi, abin da nake so da kai na yaƙi, kafin ya fuskanci hukunci a wajen hukuma, na fi son a miƙo min shi da hannuna in aikata masa irin hukuncin da nake da buƙata. Zan yi masa kisa mafi muni mai yaƙi. Ina tabbatar maka da duniya sai ta yi mamakin abin da na aikata. Wannan shine daidai da ni, kuma shine abin da ya kamata in masa. Ko ba ka jin abin da nake gaya ma ne?
Eh, mai gida, ka kwantar da hankalinka. Duk yanda za a yi, za mu yi ƙoƙari mu samo shi, za mu kawo maka shi. Muka kawo maka shi, kai masa abin da kake so ka huce haushinka. Kada ka damu.
Ina sauraron ka. Okay. Mai yaƙi!
Mai gida.
Kana ji na? Ina so loko da saƙo duk a inda yake a cikin garin nan ka kawo min shi da hannunka domin in ɗanɗani irin hukuncin da zan masa da kaina.
An gama mai gida.
Shi ne abin da nake da buƙata.
A yau 14 ga watan Nuwamba na shekarar 2022, hukumar NAFDAC ta gabatarwa da wannan kotu Nagari Pharmaceutical Company a gabanta bisa zarginsu da amfani da magunguna wanda ba su da inganci. Da kuma Alhaji Abba, wato mamallakin kamfanin Nagari Pharmaceutical Company, da zargin cewa takardunsa baki ɗaya ba su da inganci.
Sunana Ahmad Kabir, wanda nake tare da abokin aikina Barista MB Hassan. Mu ne muke wakiltar a gwamnati a wannan shari'a.
Sunana Muhammad Awal, lauya mai kare Nagari Pharmaceutical Company.
Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon wannan kotu da ta ba da dama a karantowa waɗanda ake zargi da wannan, wato kamfanin Nagari Pharmaceutical Company.
Kotu ta ba da dama.
A yau Laraba 14 ga watan Nuwamba na shekarar 2022, hukumar NAFDAC ta gurfanarwa da kotu Nagari Pharmaceutical Company bisa laifin zarginsu da sarrafa magunguna ba tare da inganci ba, da kuma zargin Alhaji Abba, mamallakin kamfanin Nagari, da amfani da takardun bogi.
Ya mai girma mai shari'a, a bisa dukkan zargin da ake mana da aka gabatar a wannan kotu mai albarka, da kuma lokacin da wannan kotu ta saka na sauraron wannan shari'a, da kuma rashin kasancewar shi Dr. Abba a lokacin da kotu ta buƙaci ganinsa, hakan ya faru ne saboda balaguran da ya yi zuwa Turai. Da wannan nake roƙon wannan kotu mai albarka da ta ɗage wannan shari'a har zuwa wani lokaci wanda zai ba mu damar tattara dukkan wasu hujjoji na kare kanmu. Na gode.
Objection, my lord. Babu wani dalili da zai sa a ɗaga wannan shari'a duba da irin lokacin da aka bayar domin su haɗa dukkanin bayanan da suke da su, kuma sai yanzu suke gabatar da wannan cewar har yanzu ba su gama haɗa hujjoji ba. Ina roƙon wannan kotu mai alfarma, ya mai girma mai shari'a, ta samar da wani kwamiti a ƙarƙashin wani ƙwararren masani a wannan fanni na wato ainihin haɗa magunguna ko sanin magunguna, domin ya je mata bincike na ƙwaƙwafi game da wannan kamfani da irin magungunan da suke sayarwa, mai girma mai shari'a. A nan ne nake roƙon wannan kotu mai alfarma da ta ɗage wannan zama har sai an je an yi wannan bincike, ya mai girma mai shari'a. Na gode.
Na gode.
Lauyan kamfani, ka ji roƙonsa kuma ka aminta?
Na'am, na aminta ya mai girma mai shari'a.
A duba da roƙon lauyan gwamnati, kotu ta sahale kuma ta ba da dama wato da a kafa kwamitin da zai je ci gaba da bincike a wannan kamfani don tabbatar da abin da ake zargi. Sannan kotu ta ɗage wannan zama, ta kuma ɗage sauraron wannan ƙara har zuwa 22 ga watan Nuwamba na shekara ta 2022. Sannan kuma kotu ta bayar da umarnin dakatar da dukkanin wani aikace-aikace na wannan kamfani har zuwa lokacin da za a wato ƙara sauraron wannan shari'a. Daga ƙarshe, kotu tana umartar Alhaji Abba da ya tabbatar a zama na gaba ya halatta a gabanta.
Duniya, duniya ce, a duniya, duniya, duniya ce. A duniya ne, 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 a duniya ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hello, sir.
Haidar, me ke faruwa ne haka? Jami'anmu suke kamun korafi akan suna clashin da kai a wajen aiki. Kuma alhali jami'anmu sun san kana under suspension.
Wallahi sir, ina bincike ne akan bin diddigin abin da ya faru. Don yanzu haka ma na yi nisa akan binciken na.
All right. Ka bi abin a hankali, saboda korafin yana yin yawa.
Okay, sir.
Sannan kuma abin da nake so da kai, duk wani abu da ka san ka iya ganowa, ka yi ƙoƙari ka sanar da ni da wuri.
Okay, sir.
Take care. Thank you.
Ina godiya ranka ya daɗe. A yi haƙuri fa, ka san gida ba irin naku ba.
Sai abin da dan abin namu ba yawa. Mu da albashi muka dogara.
Ba komai.
Eh. Ai ai.
Dole ne Kana tuƙi sai ka yi haƙuri.
Hassana ne ita yau.
Dai kana kan hanya.
Wani lokacin ba su da kirki.
Habbawa.
Gaba ɗaya suke yawa. Yawa. Sana.
Ranka shi daɗe, muna godiya.
To madalla, madalla.
Allah ya ƙara arziki.
Madalla.
Allah ya ƙara buɗi.
Dan zuba masa ruwa. Zuba masa ruwa.
A ka bar shi ba komai.
A ranka daɗe, a za ta yi.
To madalla.
Za ta yi. Za ta yi. Kuma ruwan.
MM Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan wata ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci a sauƙaƙe sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai maza da mata masu son yin NCE program. Ina ɗaliban da suka kammala secondary school suna so su yi NCE, to ga dama ta samu. Za ku iya yin NCE program a makarantar MM Haruna English Academy cikin sauƙi. Suna da ƙwararrun malamai da kayan karatu na zamani. Za ku iya samun fom da yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy a kan titin Airport Road, Kano domin yin NCE program. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ni Ibrahim Suleiman ina amfani da wannan dama na sanar da al'ummar garin Difa zan cika alkawarin da na ɗauka na sake dawowa garin Difa domin ba da taimakon magungunan gargajiya kamar yadda na yi a baya. Wannan zuwa zan yi shi ne ranar 5 ga watan 2 shekara ta 2023, wato le 5 February 2023. Saboda haka jama'a a kasance tare da ni a wannan rana. Zan yi aiki na tsawon sati ɗaya. In Allah da wannan karo za mu zo muku da bambanci, za mu zo da kayan aiki na awu domin auna mutum kafin mu bashi magani da yardar Allah subhanahu wataala. Sakamakon riko da gaskiya da kuma rikon amana da wannan cibiya take da shi, Allah ya ƙara faɗaɗa mana da kuma yalwa ta guraren aiki, inda muka buɗe sabon ofis a nan cikin birnin Accra na ƙasar Ghana a nan anguwar Fadama, da kuma birnin Lagos a nan anguwar Agege, sai kuma birnin Yola inda muka buɗe ofis a nan Zaranda Street daidai gidan kifi a nan cikin garin Yola na jihar Adamawa, sai cikin garin Arlit inda muka buɗe a nan Bukkoki N daidai Kasis Merami gusun da famfon Samaria, da kuma garin Dosso inda muke a nan anguwar Salma Dan Rani kusa da gidan Salma Dan Rani, a nan muke insha Allahu. Sauran adiresoshin ofisoshinmu na Najeriya da Nijar, kowanne gari ga nan lambar shi mun sa, kana iya ɗauka ka kira don neman ƙarin bayani. Muna ƙara bincike tare da nutsawa cikin ayyuka inda muke fitar da magunguna masu inganci ta ɓangaren samawa ɗa namiji lafiya, kamar kankancewar gaba, ƙarancin ruwan mani, matsalar rashin aihuwa, saurin inzali, ko mutanen da suka aikata istimna'i ya haifar musu da rauni, da muka samar musu da maganin da muke kira masturbation cleanser domin magance waɗannan matsaloli. Kamar yadda ake gani, complete kit ne, ana amfani da su tsawon sati 2 kacal, in Allah ya yarda zaka dawo ɗa namiji kamar yadda kake da. Kuma akwai addu'o'i a ciki ta yadda zaka daina aikata istimna'in da kake aikatawa, ko mace ko namiji.
Annur Islamic Medicine muna da ingantattun magunguna da kuma kayan aiki domin kula da lafiyar ku.
Mafi yawancin mutanen da suke da baiwa a ƙasar nan, zaka ga suna amfani da baiwarsu ne don su amfanar da wasu, ba dai su su amfana ba.
Kai, kai, ya haka ne? Simina.
Ina waya na?
Ai kuma ga wanda suke faɗan kuma mun raba su, ban ga wanda yayi nan wajen.
Yaro bai san wuta ba sai ya
Wani daban suka turo ɗauki wayan, amma kansa a haɗe yake. Wannan wani logic ne da suke yi don su ɓadda kama.
Babu abin da za mu iya har sai mun samu access da sabon SIM card ɗin da ya canza.
Tilas dole a riƙa biyan su kuɗin su.
Wannan abun ba zai yiwu ba.
Zai yiwu.
Na faɗa ma ba zai yiwu ba.
Nothing is impossible. Zai yiwu.
Kamar ya ba zai yiwu ba.
Mai katin ya riga ya kulle duk wata hanyar da za a yi harkar hada-hada ko kuma sayayya a yanar gizo.
Ni ban ma yadda wannan kuɗin ba su kwasu wallahi.
Sakin kuɗaɗen nan ba zai ba mu damar magance matsalolin da muke da su a riba.
To dukiya dai ta wace mai kaɗai.
19 18 ne wannan Allah.
Ka je ka gaya musu dukkan wanda suke a hannunmu mun riga mun karɓi kuɗin fassan su mun sake su.
USB Entertainment presents Yahoo Boy.
A new series coming your way.
Yanda aka yi labai ya haɗu da shirin 'yan yara.
Bro, welcome to the family.
Yahoo Boy.
To account number ka?
00.
Kaso na zai zama 50 ba 20. It's a deal then.
Poverty and unemployment throws some youths into frustration.
Kar ka zama mutum mai son kansa.
Yanzu suke bata mana.
As everything they attempt to Yahoo becomes a failure. This leads them to the dark side of life.
Ba za mu daina ba har sai mun mallaki abin da za mu riƙe kanmu.
Dole mu canza mutanen da muke mu'amala da Musamman wayannan yaran naka 'yan Yahoo Boys.
Mece ce matsala?
Yahoo Boy.
Ba na ɗaya daga cikin mutanen da za su dinga karɓar wani abu a gurin mai laifi.
To me kuɗi? Saboda kai mutum ne mai son kuɗi.
DSP Hayaniya, dodon marasa gaskiya.
Yahoo Boy.
You are under arrest.
Police?
Yahoo Boy.
Duk inda kake ina so ka jefar da wayanka kaji, saboda ni ma za ka iya kira na ka ji wayana a kashe, domin ina gama wayan nan da kai zan jefar da ita.
Ya kai ka cire phone number na da ka kai ka ɗauki taka kasa akan wannan abu.
Za a kwashe mun kuɗi kuma ga network zai mun.
Yahoo Yahoo Boy, produced by Musti Fashion, executive producer Usman Umar Soja Boy, story and directed by Kamal S. Alkali. Yahoo Boy.
Mu ci gaba da dagewa da ɓata wa gwamnati suna. Mu ta ƙoƙarin nuna al'umma cewa laifin gwamnati ne ba laifin mu ba ne.
Coming soon.
Dodon koɗi ya dodon koɗi ƙato. I like it.
Kawai shiga tashar Soja Boy YouTube channel, ku yi subscribing gami da danna ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun fara ɗora wannan shiri. Yahoo Boy.
Ma'aurata albishirinku, matsalar da ke ɓata rayuwar aure ta zo ƙarshe. MSK Booster mai alamar doki, sinadarin ƙarfin maza mafi inganci. Kamfani ya sarrafa shi daga ganye da tsirrai don inganta rayuwar aure. Yin amfani da MSK Booster ya raba ka da amfani da ƙwayoyin zamani duk rana. Hukumar NAFDAC ta bashi lambar shaida. Kamfanin na aike ma mai sayan guda ko sari a ko'ina a duniya akan farashin dalar Amurka 20, a farashin Najeriya naira 10,000 kacal. Don neman ƙarin bayani ziyarci adireshin mu na yanar gizo www.mskbooster.com.ng. Za ka samu cikakken bayani cikin Turanci ko Hausa har da ma Larabci, ko a tuntuɓe mu a wannan lambar waya 08033994067. Isar da wannan sako zuwa ga abokai. MSK Booster mai alamar doki, idan ba shi bane ba daidai yake da MSK Booster ba.
Allah sarkin sarauta shi yake da iko na ɗaga darajar wanda ya so a kuma lokacin da ya so. Ni Abdullahi Alhikima ina miƙa godiya ga Allah maɗaukakin sarki bisa yadda ya ɗaga darajata a ɓangaren ba da magungunan gargajiya wajen ceto rayukan al'umma. Al'ummar jihar Bauchi, musamman mutanen ƙaramar hukumar Toro, ni Abdullahi Alhikima zan zo garin Tilden Fulani inda zan gudanar da aiki na ba da maganin gargajiya na tsawon kwana 3 tun daga ranar 6 ga watan 2 na wannan shekara da muke ciki har zuwa 9 ga watan 2 na wannan shekara da muke ciki. Zan yi aiki na kwana 3 a cikin Tilden Fulani insha Allahu Rabbi, inda daga cikin garin Tilden Fulani za mu karasa zuwa jihar Filato cikin garin Jos, inda za mu ba da magani na gargajiya a nan unguwar Katako Junction a Rabbinallahu Plaza, inda za mu fara wannan aiki namu na ba da magani ranar 12 ga watan 2 na wannan shekara da muke ciki har zuwa 17 ga watan 2 na wannan shekara da muke ciki, ni da kaina da izinin Ubangiji. Daga cikin garin Filato za mu tafi jihar Jigawa, inda za mu fara ba da maganin gargajiya na cibiyar Alhikima a babban birnin Gumel, inda za mu fara ba da magani ranar 21 ga watan 2 na wannan shekara ta 2023 har zuwa ranar 23 ga watan 2 na wannan shekara da muke ciki. Zan yi aiki a nan unguwar Bariki kusa da gidan Sardaunan Gumel. Zan yi aiki na kwana 3 a cikin wannan shekara da muke ciki insha Allahu Rabbi. Al'ummar garin Biu, Na jihar Borno, ina mai baku haƙuri. Kuma insha Allahu bayan zaɓe ni Abdullahi Alhikima da kaina zan zo Biyu, kuma zan zo Naija bayan zaɓe da izinin Ubangiji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Lokacin bikin aure lokaci ne na ƙura a dakar ado, lokaci ne na fitar da sabon samfurin ɗinki, kuma lokaci ne na ziyartar shagunan Shehu Ɗan Ƙwarai Investment. Tabɗijan idan ana dara fidda uwa ake, kaci babban lamba, wanka iya wanka, kima iya kima. Mata masu ji da kansu sun hallara, kaloli sun yi ɗinkunan su sun ɗinku, kaya kuma sun bi jiki sun zauna.
Ƙawata, ƙawata. Kin gigita da irin suturin da kika dinga sakawa tun daga ranar pre-wedding pictures ɗinku har zuwa yau. Mutanen gari sai magana ku suke yi, mu ma ya za a yi in mun sana mai dinga ɗaukar hankali haka?
Hanya ɗaya ce ƙawata. Rabu da 'yan kayi na ki tafi kai tsaye zuwa ga shagon Shehu Dan Ƙwarai Investment idan buƙatar irin haka ya tashi.
Sarki goma zamani goma, babu mujadala, tabbas Shehu Dan Ƙwarai Investment su ne kat a wajen ƙurewa ado gudu. Raba kanka da 'yan kalan dangi masu cewa daga shagon Shehu Dan Ƙwarai Investment suke. Rabu kanka tsaye zuwa ga shagon Shehu Dan Ƙwarai Investment waɗanda suke cikin kasuwar Kantin Kwari a cikin shaguna masu lamba kamar haka.
Huɗu, lamba 5 da lamba 6. Shehu Ɗan Ƙwarai Investment, saye da gaskiya, sayarwa da gaskiya.
To madalla.
Aham. Ai, Hassana ce ta rasu.
To.
Shi ne na auro ni ita Usaina.
Au. To. Alhamdulillah.
Allah.
Allah ji kanta.
Amin.
Eh.
Ai kamar mahaifin dattijo ne.
Haka.
Tana rasuwa sai ce to ga ƴar uwata, ka san na haihu da ita.
Au, kun samu yara da waccan?
Mun samu yara biyu.
Allah sarki.
Babban ɗanmu na farko shi ya rasu.
To.
To kuma sai biyu suka zo, to ita ma Allah ya rasuwa. Shine sai da yake dattijo ne ya ce to a ɗauki wannan ɗan aura.
Allah sarki.
Wallahi.
To su dai Allah ya musu gafara.
Amin.
Yara kuma nan Allah ya raya.
Allahumma amin.
Eh, abu ya yi kyau ƙwarai ƙwarai.
Ina godiya ranka ya daɗe. Wannan ziyara da kai mu abar tarihi ce a gurina.
Ba komai.
Wallahi.
A yi wa kai ne.
Wallahi.
A yi wa kai ne.
Eh.
Ka san ita hanya yanzu tuƙi.
Haka.
In za ka fita kullum kai addu'a.
Gaskiya.
In ka dawo kuma kai addu'a ka gode wa Allah.
Gaskiya.
Amma lamarin tuƙi a garin nan sai a hankali.
Ba su da kirki.
Habbawa.
Haka suke ɗebo su kawai su zo su banka maka kuma su bi ka da zagi.
To ka ga wannan me yin zafi haka?
Kuma an faɗa musu an ce ga yadda za su ringa tuƙi nan. Duk da na ji ma mai girma gwamna yana ta magana cewa za a ɗan rarrage su wayanda ba na gari ba su koma yankunan su ringa yi. To Allah sa ai haka.
Babban magana dai dokokin hanya.
Ƙwarai. Ƙwarai.
To Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
Ba na son wani kumbiya-kumbiya. Ina so ku gaya mun gaskiya domin in je kotun ba ku kariya.
Yallaɓai, ƙawayena ne suka zo birthday na. Muka je muka duba su a masaukin su, suka faɗa mana ga inda suka sauka. Sun sauka a hotel. Muka tafi ni da Ummi ƙawata mu je mu duba su.
Waye kama hotel ɗin?
A'a, ba mu ba ne, su da kansu suka kama hotel ɗin. Mu zuwa kawai muka yi mu su kafin a tafi wajen.
Gaskiya ne yallaɓai, ba mu muka kama musu ba, su suka kama da kansu. To bayan mun je mun duba su mun bar wurin, ba mu sake zuwa inda suke ba. Sai kawai ina gida aka zo aka kama ni aka ce.
A wani hall aka yi wannan abu?
Yallaɓai.
Can wani hall ne mai tsada.
Waye kama hall ɗin?
Saurayinta.
Saurayinta ne. Confirm, confirm. Confirm saurayinta ne.
Yallaɓai, saurayina ne ya biya kuɗin.
Ku gaya min gaskiya, ko ku kuka yi kisan nan, zan tsaya muku, zan ba ku kariya.
Yallaɓai, wallahi wallahi ba mu muka yi kitson nan ba. Tun da muka je hotel ɗinsu sau ɗaya ba mu sake komawa ba, sai da aka zo aka kama ni a gida. Aka ce in zo ƙawanmu ta an kashe ƙawanmu kuma ana zargin mu akan Mu ne muka kashe ta. Bayan nan ni ba mu san komai ba ko?
Wallahi ba su ba mu tarbiyyar da za mu iya kisa.
Lokaci ya yi.
Je mu je mu je. Dan Allah kan mu ƙara kwana biyu a nan, dan Allah. Dan Allah.
Gentlemen, thank you very much for coming. A kamar yadda nake so in sanar da ku cewa this is an emergency meeting. Mun haɗa ku ne under the directives of His Excellency. Ba don komai ba saboda muna da matsala babba da take a mu. Akwai issue na drug abuse wanda ya addabi mutane. Wannan shine dalilin da yasa muka haɗu a nan, aka samu stakeholders daban, ba don komai ba, we rubbing minds saboda a samu solution. So yanzu in Allah so za mu tattauna mu ga ta wace hanya ce za a samu wannan mafita. So my colleagues.
Wato kamar yadda muka sani, harka ta shan miyagun ƙwayoyi is a bane and is a scourge to the society, wanda kuma yana da kyau ya zama all hands should be on deck a tabbatar da cewa an kawo ƙarshensa. Well, mu a ɓangaren mu already we have deployed all our men to be on ground domin a tabbatar da cewa ba a shigo da waɗannan miyagun ƙwayoyi ta ko'ina ba. Sanin kanmu ne cewa aikin ba zai yiwu ba dole sai da partnership. This can be an opportunity for us to build a workable synergy so that we can all be on the same page ga yadda za mu yi trashing wannan scourge into the society.
This is the right time His Excellency ya kafa wannan kwamiti a yi wannan aiki.
Gaskiya ne, the rate at which drug abuse or people are abusing drug in this is alarming. In short, it's skyrocketing. Abun maimakon ya ragu, karuwa yake yi. Bisa ga arrest da muka yi ko sai our research, gaskiya mata sun fi abusing drugs. So that is why I want to put this straight that one person cannot do this. We have to come together and fight our common enemy. That is my point.
Civil defense. Mun gode wa Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala, thank God, Commissioner of Police shaida ne bisa irin ayyukan da muke yi.
Immigration.
Thank you, General. Surprisingly, my General, a ce mace mata, last 2 years we were able to apprehend about 250 women with the case of drug trafficking into the country. So thank God, the mu the sisters agencies, the Nigerian Customs Service, we were able to tackle those routes where they used to follow su shigo mana da waɗannan ƙwayoyin ƙasa ɗin. Zarar mun kama mata ne, mace ne muka kama da atamfofi. An ɗinke atamfofin, kai ba za ka ce an ɗinka shi ba. Sai na ce a yaga atamfofin, ana fara atamfofin sai ga hodan iblis a mammanne a jiki. So idan ka zo ka tattara ka kakkaɓe su, zai baka about 5, 6, 7 kilograms. The same thing da Indian hemp, tramadol and whatsoever, so many illicit drugs ɗin nan ake shigowa da su. But with this development now, inshallah, I think we are about coming to an end of this issue by the grace of God. Thank you.
DSS. Mun aikin boyayye ne. Za ka ga mutum yana tafiya a titi tamkar mahaukaci da kayan hauka a jikinsa, amma a zahirin gaskiya ba mahaukaci ba ne. Imma dai su ne 'yan aike ko kuma dillalan ƙwayoyi.
Watan 11 nan da ya wuce, hukumar mu ta kwastam mun samu nasarar daƙile fasakorin tramadol sama da jakuna 50 ta kan Sahara. Janar sa za ka ga kamar wato hatsi ne aka ɗauko za a tafi kasuwa. To da Allah ya ba mu sa'a mun samu tramadol ɗin nan mai nauyin kilogiram wajen 700. To jami'an immigration da muke aiki da su da sauran ainihin agency muna samun haɗin kai, Kuma general sa idan mun yi muna turawa zuwa inda ainihin ya dace, hukumar NDLEA, domin su ne suke da ainihin hurumin prosecuting ɗin waɗannan mutane.
Ya mai girma mai shari'a, suna na Sajan Ali, ɗan sanda mai gabatar da ƙara. Ina roƙon wannan kotu da ta ba da dama a karanta wannan ƙara ga wadda ake tuhuma da wannan laifi.
Kotu ta ba da dama.
Saurara ki ji tuhumar da ake yi. A yau Laraba 12 ga watan Nuwamba na shekarar 2022, rundunar hukumar 'yan sanda take gabatar da ke a gaban kotu, ke Hindu Ali, bisa zargin haɗa kai da saurayinki wajen yi wa Aisha Hafiz zamba ta hanyar yi mata awon gaba da wayarta wacce ta kai kimanin naira 850,000 a shagonta da take sana'ar ƙunshi ranar Litinin 10 ga watan Nuwamba da muke ciki. Saboda haka aka gabatar da ke a gaban kotu.
Hindu Ali, kin ji tuhumar da ake miki. Kin aminta?
Ba haka abin ya faru ba, ranka shi daɗe.
To Hindatu, ya abin yake?
Na je ƙunshi ne shagon wata mai lalle, sai na yi baƙo. Wani saurayi na ya zo wajena. Shine sai ya anshi wayarta. Ya haɗa haddatawa ma. Shine
Yawwa, shiga right click.
Stop rushing, guys. Sanin kanku ne ba ma shiga rumbun da ba zai iya riƙe kansa har na tsawon shekara ɗaya ba. Habba dan Allah.
Mimi, ina son ki san cewa wannan dama ce muka samu, kuma ya zama wajibi mai amfani da lokacin da muke da shi don mu tabbatar wannan yayi dropping, mun same shi a hannu.
Diamond! Wai nawa ne kuɗin nan ne?
10 meters. Bros, ci gaba da abin da kake. Ci gaba. Shiga wurin. Saukanan, saukanan. Beautiful! Hey!
Hmm?
Hey!
Wallahi sun shiga.
Ya mai girma mai shari'a, ina neman alfarma ga wannan kotu domin ta ɗaga wannan shari'a don samun damar faɗaɗa bincike. Na gode, ya mai shari'a.
Duba da yadda wadda ake zargi ta musanta wannan tuhuma da ake mata, da kuma roƙo da jami'in hukumar 'yan sanda yi, kotu ta ba da dama a je a faɗaɗa bincike don gudun ka a samu tasgaro. Sannan ita kuma Hindu za a tafi da ita zuwa gidan gyaran hali da tarbiyya har zuwa ranar da za a da shari'a sai a da ita.
A duniya. Kar ku fara karmi alkawar ku saba. Banda yarda ni kowace harka. Kar ku leƙa ko ku tanka. In kuma kun yi kun ga za ku taka. Kar ku fara karmi alkawar ku saba. Banda yarda ni kowace harka. Kar ku leƙa ko ku tanka. In kuma kun yi kun ga za ku taka.
Anini. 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 Alƙawar ku saba, banda yarda ni kowace harka, kar ku leƙa ko ku tanka, in kuma kun yi kun ga za ku taka. A duniya. A duniya.
Fake. Ina godiya, ina godiya, ina godiya sosai.
Yawwa, to madalla, madalla.
To abin da za a yi, bari in kira Abdulkadir sai ya janye ta ni, sai in fita da takan, sai a ba su, sai a tafi da ita.
A'a, ai hanzari ba gudu ba. Wannan tai ga taka, Allah ya kiyaye gaba. Ita kuma wannan da ka to da ita, kai ma ita ma ka riƙe. An baka ga mukullin nan da takardu a ciki gaba ɗaya.
Wai riƙe me? Riƙe mota?
Ka riƙe, babu wani abu. Ka yi addu'a Allah ya kiyaye gaba.
Amma Alhaji, ai haka.
Babu wani abu. A yi addu'a Allah ya tsare gaba.
Allah ya tsare. Na gode.
Amin amin. Madalla.
Na gode, bari in taka ma.
Madalla. Ina
A a a a. To.
ai ba wani abu ai.
Eh.
Ina driver?
Eh, shi direban naka ai na ga kamar.
Yawa.
Na gode. Na gode, na gode, na gode.
To madalla, madalla.
Bismillah.
To na gode.
To na gode. Assalamu alaikum.
Thank you very much. Madalla.
Assalamu alaikum.
Yawa.
Allah ya tsare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya duniya wani lamarin na ban tsoro. A duniya, a duniya ne, a duniya. Wasu na har kalla amma kamar ba sa tsoro. Wasu jin daɗi, waɗansu na faman roƙo. A duniya, a duniya ne, a duniya. Ni a duniya wani abun ban gane ba.
Suna fama, wasu ba su san wannan ba. Wasu na da hali amma cuta ba su daina ba. A duniya ne, duniya. Kula da kanka ganar giwar Maganar ba ka gane ba.
Alhaji, ka ɗauka.
Su mujimi abincin yara ko manya-manya sai sun lura. Gana gari gara da gararwa wata maganar ka sanya hawaye.
Hassana.
A duniya ne, a duniya ne, a duniya.
Abba Ado, wanda aka sani a Bali ƙanan na Kamazu, mazaunin Sheka.
Haka na ragon yake.
An kama ka da foda Iblis wadda ta kai nauyin kilo 5.2 ba tare da izini ba.
An dai rubuta, ni ba ta fodar Iblis da aka kama ni da ita ko ta Fir'auna ni ba a kama ni da ita ba.
Abba Ado, idan muka kai ka kotu za a yanke maka hukunci ƙaranci shekara 15 ba tara ko kuma shekara 25 a gidan yari. Amma kana da wani zaɓi. Zaɓin shine za ka yi aiki da mu ta ƙarshen ƙasa.
Kai. Kenan lallan da aka saka ni gadi ne. Mai duka ba shi da sabon aiki.
Mafi yawancin mutanen da suke da baiwa a ƙasar nan za ka ga suna amfani da baiwarsu ne don su amfanar da wasu, ba dai su su amfana ba.
Kai, kai, ya haka ne? Simina.
Ina waya na?
Ai kuma ga wanda suke faɗan kuma mun raba su, ban ga wanda ya yi nan wajen.
Yaro bai san wuta ba sai ya
Wani daban suka turo ɗauki wayan, amma kansa a haɗe yake. Wannan wani logic ne da suke yi don su ɓadda kama.
Babu abin da za mu iya har sai mun samu access da sabon SIM card ɗin da ya canza.
Tilas dole a riƙa biyan su kuɗin su.
Wannan abun ba zai yiwu ba.
Zai yiwu.
Na faɗa ma ba zai yiwu ba.
Nothing is impossible. Zai yiwu.
Kamar ya ba zai yiwu ba. Mai katin ya riga ya kula duk wata hanyar da za a yi harkar hada-hada ko kuma sayayya a yanar gizo.
Ni ban ma yadda wannan kuɗin ba su kwasu wallahi.
Sakin kuɗaɗen nan ba zai ba mu damar magance matsalolin da muke da su a department.
To dukiya dai ta wace mai kaɗai.
19, 18 ne wannan Allah.
Ka je ka gaya musu dukkan wanda suke a hannunmu mun riga mun karɓi kuɗin fassan su mun sake su.
USB Entertainment presents Yahoo Boy, a new series coming your way.
Yanda aka yi labai ya haɗu da shirin 'yan yara.
Bro, welcome to the family.
Yahoo Boy.
To account number ka?
00.
Kaso na zai zama 50 ba 20. It's a deal then.
Poverty and unemployment throws some youths into frustration.
Kar ka zama mutum mai son kansa.
To su suke bata mana.
As everything they attempt to do Yahoo becomes a failure. This leads them to the dark side of life.
Ba za mu daina ba har sai mun mallaki abin da za mu riƙe kanmu.
Dole mu canza mutanen da muke mu'amala da Musamman wayannan yaran naka 'yan Yahoo Boys.
Mece ce matsala?
Yahoo Boy.
Ba na ɗaya daga cikin mutanen da za su dinga karɓar wani abu a gurin mai laifi.
To me kuɗi? Saboda kai mutum ne mai son kuɗi.
DSP Hayaniya, dodon marasa gaskiya.
Yahoo Boy.
You are under arrest.
Police?
Yahoo Boy.
Duk inda kake ina so ka jefar da wayanka kaji, saboda ni ma za ka iya kira na ka ji wayana a kashe, domin ina gama wayan nan da kai zan jefar da ita.
Ya kai ka cire phone number na da ka kai ka ɗauki taka kasa akan wannan abu.
Za a kwashe mun kuɗi kuma ga network zai mun.
Yahoo Yahoo Boy, produced by Musti Fashion, executive producer Usman Umar Soja Boy, story and directed by Kamal S. Ali. Yahoo Boy.
Mu ci gaba da dagewa da ɓata wa gwamnati suna. Mu ta ƙoƙarin nuna al'umma cewa laifin gwamnati ne ba laifin mu ba ne.
Coming soon.
Dodon koɗi, iya dodon koɗi ƙato. I like it.
Kawai shiga tashar Soja Boy YouTube channel, ku yi subscribing gami da danna ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun fara ɗora wannan shiri. Yahoo Boy.
Jamila Gwaska da beauty, matan mu karabar babaya. Idan moda ce ya Jamila Gwaska da beauty, da turare duka sai ku zo ga kaya. Matan arewa na ga Jamila Gwaska.
Wow!
Beauty, matan arewa.
Amarya, ya na ganki kullum kina koma sabuwa ne kamar wacce aka min ki yau.
Mai gida kenan. Wai kana nufin baka da labarin sabon powder Jamila Gwaska Beauty Powder ne?
Ita ce take sa ki kullum kike komawa sabuwa kamar yarinya. Very nice.
Ai powder Jamila Gwaska Beauty Powder duniya ce.
Lallai kam duniya ce, na ga alamun haka. Yana da kyau mu garzaya kasuwa, mu je mu siyo kamar katan biyu mu ajiye. Kar mu je ta yanke, kin san wawata ake yi.
Na gode. Ana iya samun kayanmu a kasuwar Sabon Gari Jambulo, shagon Alhaji Aminu Bala Mai Gishiri, namba B 166.
Sannan kada ku manta,
Za ku samu kayanmu a kasuwar Ƙofar Wambai, shagon Alhaji Abba Zango.
layin sha rubutu. Sannan kada ku manta,
Za ku iya samun mu a kasuwar Kurmi,
layin 'yan soso.
shagon Alhaji Saminu na Annabi.
Za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka,
08186630242
ko kuma 09067818535.
Ko kuma 08145305013.
Sai kun zo.
Ku duba lamban shagon B166 za ku duba.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Muhammad Sani.
Sunana Dr. Kabiru Usman Dada.
Daga cibiyar da take bayar da magunguna na addinin Musulunci.
Ina masu fama da matsalar istimna'i, wato wasa da al'aura.
Ina 'yan uwana masu fama da cutar da ke karya garkuwar jikin mutum ɗan adam, wato HIV. Cibiyarmu ta tanadar da sahihin maganinsa, sannan ana sha a warke kwata-kwata daga cutar da izinin Allah.
Ina masu fama da saurin inzali, hakan na faruwa ne daga matsalar sanyi, domin sanyi sunansa ɗaya ne, amma illar sana da yawa. Akwai sanyi mai riƙe baya, backbone, akwai na mara infection, akwai na ƙashi rheumatism, akwai na gwiwa joint pain. Yakan iya kawo ƙarancin sha'awa ga ɓangaren maza ko mata. Kamar masu fama da ciwon kidney wato ƙoda ko liver hanta ko ɓangaren ciwon zuciya heart attack. Kamar ɓangaren mata masu son gyaran jiki, ƙarancin sha'awa ko ƙarancin ni'ima. Ku garzaya cibiyar mu ta Alisura Islamic Medicine Center.
Cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa itafin sawu. Za mu yi maka medical check-up na abin da ke damunka kafin mu ɗora ka kan maganin da ya dace da santar jinyar da ke damunka da izinin Allah. Ga masu neman babbar cibiyar mu za ku same mu a Borno, Maiduguri, Gwange Junction Makabarta, Marhaba Plaza, saman Bene, shago mai lamba 2.
Ga masu neman cibiyar mu a jihar Kano, muna kan titin Zuro, gidan man Total, layin masallacin Murtala, opposite Foki Police Station, Royal Plaza.
A Kaduna muna Ahmadu Bello Way, Mangal Plaza a saman Bene.
Cibiyar Al-Yusra Islamic Medicine Center a shirye muke tsaf da miƙa muku saƙonku a duk inda kuke a faɗin duniya.
Waɗanda suke ganin cewa za su iya ɗaukar nauyi ko na marasa ƙarfi na talakawansu, mu kuma a shirye muke mu je mu yi aiki a dukkanin inda aka ɗauke mu da izinin Allah.
Muna maraba da zuwan kowa da kowa.